There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ta fi ciki. Wai shi Nuhu Zaki yake ko Nuhu wane ne? Nuhu Zaki ne ko? To shi ne kwamishinan local government na jihar Bauchi, eh?
Nuhu Zaki.
Eh?
Nuhu Zaki.
Nuhu Zaki ko? Nuhu Zaki. To yanzu shi an ka samu yau duk Bauchi ba wanda ya dame shi illa Mallam Idris. Duk ta'asar da ake yi Bauchi ba ta dame shi ba. Wanda ya dame shi yake ƙoƙarin halakarwa yalla shi takobin sai ya halakar shi ne Mallam Idris. Sheikh Idris Abdulaziz. To muna roƙon Allah shi ne mai kariya, Allah ya kare Mallam Idris daga duk wani shiri da za su kulla mishi.
Amin.
Amma muna jan kunnen Nuhu Zaki. Ka sani wallahi Mallam Idris ba shi kaɗai yake ba. Ko ina Najeriya akwai Idris Abdulaziz. Kada ka yi tsammanin wai da Idris Abdulaziz Bauchi ɗaya haka faɗa. Duk inda ƴan uwan mu riga mana duk ƴan uwan Idris Abdulaziz Bauchi. Don haka wannan faɗan ya shafe mu. Ka ce sai ka ya ce ko sai ya yi raga-raga ko waɗanne kalmomi ya amfani da su. Sai ya yi kace-kace ko sai ya yi raga-raga ko menene ya ce da Malam Idris. Eh? Kace-kace ko? To ban ba shi hankuri, muna nan muna jiran mu ga irin kace-kacen da za a yi da malam. Mu ko mai kace-kace da ku. Sannan ga dukkan alama Nuhu Zaki ba wai wannan son yake yi ba, sa shi ake yi, mai gidan shi ke sai sa shi. Shi gwamnan shi ke sa shi. Domin in ba haka ba kwamishina ba yaron gwamna ba ne. To in ba da miyan gwamna yake yi ba, yadda gwamna ta kami shi birki. Tun da in kowa ne bai san muhimmancin Sheikh Idris Abdulaziz ba, shi Kauran Bauchi ya san wanda a Idris Abdulaziz. Ya san irin gudun wanda Idris Abdulaziz ya ba su aka cin zaɓensa. Amma saboda babu amana, babu mutunci, babu imani, babu hankali, to shi kenan tun da baya ɗariƙa, baya tsafe-tsafe, malamai matsafa yau su aka runguma. Tun da Idris Abdulaziz ahalin sunna ne a salafi, baya tsafi, don haka yanzu ba ma wai a ƙyale shi ba, sai an yi kace da shi kan ku fasa, ga yi nan ku yi kace kace din da shi. Muna nan muna jiran mu ga irin kace kacen da za a yi da Malam Idris. Nuhu Zaki, ma suna iya dai muna nan muna kallon su. Da ƙauran da yaron ƙaura duk muna nan muna kallon su. Muna mai addu'a, ita za mu fara yi, muna mai addu'a Allah ya bashi kariya. Duk kullum bakin da zuwa kullu Allah ka bai sai bisa ga kawunan su. Duk wanda ke kiyayya da malamin sunna ba su ɗaya ba, Ubangiji Allah ka karya shi.
Amin.
Duk inda wani makiyin malamin sunna yake, Allah ka karya shi.
Amin.
Wannan kullalle da a ce ana kulla malam Idris Abdulaziz, Allah ka bashi kariya.
Amin.
Allah ka bashi iko duk abin da suka kulla ya ƙetare shi, kai kuma ka kulla musu abin da ba su iya ƙetare.
Amin.
Allah ka dakufar da su.
Amin.
Ka gurgunta su.
Amin.
Ka karya su.
Amin.
Allah ka karya su mafi sharrin kare.
Amin.
Duk sharrin da za su kulla game da Malam Idris, Allah ka kare shi, ka mai da sharrin da bisa ga kawo.
Amin.
Allah ka bashi kariya.
Amin.
Amma Najeriya su sani muna tare, mu muna tare da Malam Idris. Don haka wanda ya taba Malam Idris Abdulaziz duk ya taba mu. Kuma wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Kada ku ga wai mun yi shiru ku ɗauka da ba da Idris, ku ɗauko sani da in ba ku sani ba ku sani ba da Idris kawai kuke faɗa ba. Kuna faɗa ne duk ahli sunnan Najeriya. In wasu hidda kansu to mu dai mun shigo.
Na'am.
Kuma don munafunci wai Nuhu Zaki ya ce wai ɗan izalar Jos ne, Allah ne mai izalar ka albarka. Yanzu izala ba abin ta nuna sai faɗa da malamin addini. Munafiki. Ka ci ɗan izalar Jos, ɗan izalar Jos ke faɗa da ahli sunna, malamin sunna. Kun ba wani abu ba ne illa kuɗi an ka ɗauka an haka mai ya ce a'a ana biyan ku pension da gratuity. Da ku kawo mini kuɗi ne Idris, ku je ku ƙara ku yi settling ɗin pension da gratuity. Don Allah mai laifin Malam Idris ga wannan? To kaga yayi laifi. Ku aka ku san laifi, na san laifi ne. Su azzalumai ne. To tashin farko Malam Idris ya yi musu kamfen. Malam Idris mutum ne mai jama'a, mai kima ga idanun mutanen jihar Bauchi duka. Ya ja aika da wani tare da wancan gwamnati wanda ya faɗi. Ya taɓa shi sai ya jawo jama'a ta yanka zuwa aka bai ƙaura, ashe ƙauran banza ne. Me a ranar wannan ƙauran? Ƙauran banza. To shi ne sai an ka ɗau kuɗi an ka kawo ma da idan aka rama kalla gashi ce a mutanen da ake biya daga cikin abin da mun ka zargi wancan gwamna shine ana biyan outstanding Masu yawa na pension da gratuity da ku kawo mini ni an kusan ba talaka ba ne. Mallam Idris ba talaka ba ne, ba irin matalautan malaman nan ba ne. Malami ne da abinsa. Sai ya ce ku te ku ƙara sai a biya masu pension da gratuity. To kaga tun inda masu gaskiya ne, don Allah ba sun samu malami ba. Wannan ai abin wannan abokin tafiya ne, amma ga mai son gaskiya. To shi ne da kuma Malam Idris na farko. To wannan in mun ce mu zauna da shi zai tona mana asiri, bai ci bai bari mu ci. Mu ko mun zo ne don mu ci dukiyar jama'a. Don haka da bakin ranar sai an ka shirya faɗa da Idris Abdulaziz. To shi kauran bai iya fitowa ga fili, yana da sauran kunya. Wane ne mara shi kunya, mara shi albarka? Nuhu Zaki. Don haka yanzu Nuhu Zaki muna nan muna kallon ka ce za ka yi kace-kace da Idris, don Allah kada ka fasa. Mu ga irin kace-kacen da za ka yi da Idris Abdulaziz, don ya ce a bar zalunta dukiyar jama'a. Sannan ce a bar zalunci laifi ne, ai ba maganar Malam Idris ba ce, maganar Allah ce. Sannan Malam Idris me amfanin sa in bai faɗa muku maganar Allah ba? Sannan to don za a kashe malami shi zai hana mai faɗin gaskiya? Kashi shi ka hana mu faɗin gaskiya don an ce za a kashe mu? Don ga Idris nan ku kashe.
Allah matasa.
Don ku ji tsoron Allah ya ku mutanen Bauchi. Ku ji tsoron Allah, bala'i ne za ku ɗauko maka. Ku faɗa da malami, wallahi ba wanda ya taɓa yin ci riba. Iyaka tsafe-tsafen ku da shaye-shayen ku da sauran tambaɗa da zalunce ku je ku yi ta abin ku in har ba ku iyawa, amma wallahi ku rabu da malamin addini. Luhumul ulama'i masmum.
Na'am.
Naman malamai guba gare shi, wallahi kwacce yana mutuwa. In kunne ya ji gangan jiki ta tsira. Allah ka shirya da mu. Amma dai muna addu'a ya Allah, duk kullin da za su wa Malam Idris Allah ka bashi kariya. Sannan ka mai da kullin nan bisa kanunsu.
Amin.
Ya Allah, yadda sun ka kulli fada da Idris, Allah ka kulli fada da su.
Amin.
Allah ka karya gwamnatin su.
Amin.
Ka tabbata al'amarin gwamnatin su.
Amin.
Ka yi kace-kace da gwamnatin su.
Amin.
Kada ka bari su kare gwamnatin nan lafiya.
Amin.
In dai haka za su ci gaba. To mu dawo Kano ita ko. Azumi ya gitta jama'a game da zama da Abdul Jabbar. An yi azumi an kare ko ba kare ba? An sha ruwa mun ji su. Mai girma Ganduje, ina magana ta tsaya game da zama da Abdul Jabbar? Kai kana ganin kamar magana ana iya shashace ta, wallahi ba wanda ya iya shashace wannan magana. Manzon Allah an ka taɓa. Jama'a muna da kama da manzon Allah. Abdul Jabbar yayi zargi, ya ce ya karanta cikin littattafan Ahlus Sunna. Ahlus Sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah. Sun jingina kwartanci ga manzon Allah. Sun jingina fyaɗe ga manzon Allah. Sun ce malaman Ahlus Sunna sun ce manzon Allah yana tura sahabbai ne su yi fashi da makami su kawo mai kuɗi. Jama'a, tsakaninku da Allah waɗannan maganganu manzon Allah ba. Yanzu waɗannan maganganu a ce an jingina su, sai ya ce waɗannan duk ya karanta su ne cikin littafin Ahlus Sunna ko? Su wane ne Ahlus Sunna? Mu mun ka ce wallahi na san ƙarya Abdul Jabbar yake yi. Babu ko abin da ya kama da waɗannan maganganu cikin littafin malaman. Ya ce akwai, mun wuce babu. Don haka jama'a akwai buƙata a zauna ko babu?
Akwai.
Sai an ka ɗaya wasu maganganu da ya kai maganganu ne, sai an ka ɗauka mai mataki an ce an dakanta sai daga wa'azi, an dakanta sai daga ba da sallah, an rufe masallaci, an yi kaza, an yi kaza, a ƙara bincike. Bincike har sai yaushe? Sai ya koka ya ce to yana so a bashi right to fair hearing. Kuma right to fair hearing is a constitutional right.
Na'am.
A saurare shi ce ba a yi mai adalci ba, yana so a yi mai adalci. Waɗannan malamai da sun ka kawo waɗanda a hana shi da su. Kuma haka abin da ya kamata yake. Babu hanyar da za a wa mutum hukunci ba tare da an saurare shi ba. In kuma an kai hakan ba a yi adalci ba. Duk da yake wasu malamai suna ganin ka a saurare, amma mu har gobe muna da ra'ayi a saurare shi. Ta me za a saurare nai? A haɗa shi da malaman nan su zauna. To yanzu magana ta zama biyu. Akwai malaman da sun ka kai ƙara, maganganun duka a ina Abdul Jabbar ya yi su? Kano. Yanzu Bello ya yarda da maganganun Abdul Jabbar? Ni na yarda da maganar da Abdul Jabbar ya cewa malaman Ahlus Sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah? Wallahi ban yarda ba. Amma duk yadda nake maganar Abdul Jabbar yau na isa in ɗauki Abdul Jabbar in kai ƙara ta ga gwamnatin jihar Sokoto?
Na isa? In na kai gwamna zai karɓa? Saboda me? Saboda babu hurumi. Ba Sokoto an kai magana ba, Kano an kai. Malaman Kano su kai ƙara kai. Don haka masu ke neman su zauna da shi. To amma ya biyo ta bayan fage, yana nan yana neman wasu ta bayan fage. Kun ji ya bugo mini waya, mun yi magana ko? Yana neman in zo mu zauna. Ni ce alhamdulillah. Ba ni cikin waɗanda ya karanta, kuma ba garin mu an kai ba, don haka ba ni da haƙƙi. Amma ya ce ai manzo Allah, ni ce manzo Allah namu ne kware kuwa. Ni ce amma ba ka ganin komai dai mataki mataki, kowa dai ya ji maganganun da mun kai da shi. Ya ce a shi abin da yake so, ni ce haƙƙin gwamnatin Kano ce da ya ce abin da yake so in yadda, na yadda ko na musanta? Na yadda. Na yadda ya zauna da shi. Ina fatan kun fahimta. Hakan ga bayan ya yi magana da ni na yadda, ya ce to zai je ya taɓa gwamnatin Kano domin a ayyana Bello Yabo ya zauna da shi. Ni ce in gwamnatin Kano ta yadda, ko malaman Kano sun yadda, wallahi ni shi ne nake. Jama'a, wabbi wani bashi da ni da shi. Ni ni bishi bashi, ya ce zai je ya taɓa gwamnatin Kano don ta yadda ko a ayyana bai ni ina ne yanzu ina ne ina shirin makamai na. Saurara mana. Ana na abin da ya ban mamaki, bayan mun yi magana da shi na ce na yadda, kuma sai ya buga mana Dr. Abdallah Gadon Kaya. Kaga ya kuma drama kenan. Yanzu Abdallah Gadon Kaya haka za ku yi min, kuna can kuna harkokin ku, ni an rufe min masallatai, an yi mini ƙarya, an yi kaza. Ya ce a gaban cewa an yi ƙarya. Kun dai ji magana shi ma da ya da Abdallah Gadon Kaya ko? Duk shi ya yi bugo kuma shi ya yi riko da abin kuma shi ya tura. Ina fatan kun fahimta, ya cire abin da yake so ya tura abin da ya ga dama. Tunda dama mayaudara ne, makarita ne mayaudara. To yanzu bayan alƙawarin da kawwa Bello Yabo cewa za ku zauna za ka lallaɓi gwamnatin Kano, a min kai ka inda Gadon Kaya kuma. To a taƙaice dai yau dai duk dai wanda za a ayyanawa, ni dai sani na haƙƙin gwamnatin Kano ce. Sannan mutanen Kano kun ga sun zo nan sun roƙe ni don Allah ka yadda bakin ka ba maganar ka bace. Can garin mu yawan nan ka kokara mu mun kai ƙara ne. In an ka ƙare da musa na ayo gare. Ni ce to na kama baki na amma ba gaba ɗaya ba, ba nan ne musu alƙawari ba. Ni ce ku tafi in kun ƙare in ba ɗan ba a walwale ba, to mu muna nan muna jiran ko ta kwana. Akwai malamin da mun kai magana da shi tun kafin yanzu, tun kafin abu ya zama haka, lokacin da kotu ta ce ta dakatar da muƙabala. Ya ce shi ya sa lokaci ya shirya littattafai zai iska ma Abdul Jabbar a gida, wallahi al'adun ni nace mai kada ka zo. Don haka kakka wai kada a ɗauka wai malaman Kano ne ko suna annan Najeriya ba su san iyakan malamin da annan ya kagare zo da Abdul Jabbar. Amma dai gita gwamnatin Kano da ita kawo wannan jinkiri. Don haka ga muna roƙon Ganduje, Ganduje kawa Allah ka sa zaman na aiki ta kare. Ko kuma mu kama kafa gwaggo. Gwaggo ki taɓa mana dattijin nan don Allah, yana yaki da kwaramniyar siyasa ta mantar da shi. Matsalar manzon Allah ba matsala ce da ya kamata a mance da ita ba. Ba matsala mai muhimmanci. Sannan Ganduje kakkamance gaba gare mu wani hadimin ka ya taba Buhari, ya soki Buhari, shi bai ma ce Buhari ɗan luwaɗi ba ne, irin wanda Abdul Jabbar ya liƙa luwaɗi ga manzon Allah. Bai ce Buhari kwarto ne irin yadda Abdul Jabbar ya liƙa kwartanci ga manzon Allah ba. Bai ce Buhari yana wa mata fyaɗe ba irin yadda Abdul Jabbar ya liƙa fyaɗe ga manzon Allah. Bai ce Buhari ɗan fashi da makami ba ne. Abinda kawai ya ce Buhari ya kasa ga harkar tsaro da harkar cin hanci da rashawa da abubuwa. Nan take baka yi nauyin jiki ba, ka yi fayar ne, ka ɗauka mai mataki. To yanzu Ganduje kana son ka nuna mutanen Najeriya cewa Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya yi manzon Allah daraja a wurin ka? An taɓa Muhammadu Buhari nan take ka ɗauki mataki, amma ga manzon Allah an taɓa kuma mugun taɓi. Yanzu Ganduje in mutum ya ce ba ɗan luwaɗi ya za ka ji? In mutum ya ce Ganduje ɗan luwaɗi, luwaɗi kake yi Ganduje da yara, ya za ka ji? To manzon Allah an ka jingina luwaɗi gare, kana tsammanin mu ƙyale wa magana? Don a Ganduje kusa inda dare ce ba a sa zama a taho a zauna a yi ta kari. Yanzu abu ya koma siyasa, ya koma majigi, a buga mawanga, in ka buga yanzu ina ce, amma kuma an ci Bello Yabo ya ji tsoro, Bello Yabo ya kasa, Abdallah Gadon Kaya ya ji tsoro ya kasa, Dr. Wale ya ji tsoro ya kowa ya kasa. To don Allah a kira kasassun nan a zo a zauna da su. Mu ba maganar waya ba ce, tunda waya dai kowa ya gano mai yaudara ne. Yaro ya sa ya bugo mini waya nan cikin masallaci, duk kun ji wayar da muka yi da yaro ko? Kuɗi ne suka ƙare don adalci, sai na buga mai da nawa.
Sai da mun kai awa 1 da minti 14, sai an ka yanke, sai an ka samu minti 12 kawai. A yi adalci. Magana Bello Yabo ce, in kun isa, in ka tobara Bello Yabo ya ku sawo gaba ɗaya, kowa shi ka tobara da Bello Yabo ya mana. In ma turmuza Bello Yabo, a sawo gaba ɗaya ce da aka turmuji Bello Yabo. Amma ya za mu yi magana awa 1 da minti 14, ku yanke kusan minti 12? Za a koma amince mu waɗannan? Me yawa ne a sake magana da su ta waya? Shi ma Abdallah Gadon Kaya magana da sun kai ya yanke a wuri shida aka gano ya yanke. Don haka waɗanda ake sake magana da su. Kai, a sa mana zama, a sa zama a gayyaci malamai, a sa zama. Wannan magana Ganduje in kana ganin za a ci, wallahi ba za a ci ba. Ba za mu ƙyale a kira manzo Allah ɗan liwaɗi ba. Ba za mu ƙyale a kira manzo Allah kwarto ba, a kira manzo Allah bunsuru. Babu kalmar da ba ta ɓatanci wanda bai kira manzo Allah da ita ba. Kuma wannan za a shashancewa don ba ku da imani. Shekaran jiya na ji wani clip, na ji wani bidiyo na Sheikh Lawal Shu'aib na Triumph. Yana zargin cikin mukarraban Ganduje, mukarraban gwamnatin Ganduje, an ba wasu kuɗi, an yi jinga da su, an ba su toshen baki don shashanci wannan. Ni ce wallahi sun ci banza. Wannan magana wallahi ba za ta shashantu. Mun kama maimaita ta sai ran da aka yi ta kare. Kaji wasu shashashu waɗanda ba san ciwon kansu ba. A zagi manzon Allah ba kuɗi ku shashanci ba, to ku shashanci ta. Tunda ba uwayen ku an ka zaga ba. Ya Allah, duk wanda ya amshi kuɗi ko da kwandala ce don ya shashaci wannan magana, Allah ka sa kuɗin nan zaman mai bala'i. Duk wanda ya amshi kuɗi, ya Allah, da cikin jami'an tsaro, da jami'an gwamnati, da malamin addini, da basarake, da ɗan siyasa, duk wanda ya amshi kuɗi don ya shashaci wannan cin mutuncin da aka ba manzo Allah ka ai zaman nan, Allah ka sa kuɗin nan zaman mai bala'i. Allah ka sa ku zaman mai bala'i.